العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Bayan da muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka. Malam, ko ka koma baya ko ka dana kawai. Da muke karanta wannan littafi mai albarka na asiyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya, wato siyasa a shari'ar musulunci, shari'a siyasa a shar'ance a musulunce, wanda ke inganta shugabancin shugaba ya kuma inganta rayuwar waɗanda ake shugabanta, wanda shehin musulunci Ibn Taimiyya ya wallafa mana, shi kuma Salih Ibn al-Uthaymin, Allah Ubangiji ya ji kansu gaba ɗayansu, ya mana sharhi. Yau dai muna 23 ga watan Muharram na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 10 ga watan 8 na shekarar miladiya 2023. Za mu koma can sama, shafi na 111, 111. To a ci gaba ne, mun gama ina jin sharhi, mun gama sharhin wancan matanin da muka karanta. To bari mu ɗauko maganan daga can sai mu jona ta da wannan a can sama ɗin. A shi Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya ce wal mu'inu alal ithmi, mutumin da yake taimakekeniya a kan ɓarna, wal udwan, shafi na 109 kenan, can muka faro don mu jona da can ɗin. Mutumin da yake taimakekeniya ya ba da kanshi a haɗa kai da shi wajen aiki domin ɓarna da kuma zalunci, to wannan shi ne wanda ya taimaka wa azzalimin shugaba ala zulmihi, akan zaluncinsa. Amma man a'ana mazluma, amma wanda ya shiga aiki, ya karɓi aiki ko ofis domin taimaka ma waɗanda ake zalunta, ala takhfifi zulmi, wajen sauƙaƙe zaluncin da ake masa, anhu, au ala ada'il mazlamati, ko kuma ƙwato haƙƙoƙin waɗanda aka zalunta don mayar musu, to wannan mutumin fahuwa wakilul mazlumi, shi wakili ne na waɗanda aka zalunta, ba wakili ba ne a la wakilu zalimi, ba za a ce ya shiga ya haɗa kai da azzalimar gwamnati ba, a'a, za a ɗauke shi a nan wakili ne na waɗanda ake zalunta. Ya ce bi manzilatin ladhi yaqriduhu, ya ce kaman ya ɗaya suke da alladhi yaqriduhu alladhi yatawakkalu fi hamlil mali lahu ila zalimi, kaman mutumin da yake bashi, ya karɓi bashi, ya lamunce ma wani ya karɓa masa bashi domin ya ɗauke shi zuwa ga wanda yake zalunci, daga wanda yake zalunci. Ya san misali in ya bashi bashin nan ba zai mayar masa ba, to sai ya zo wani ya zo sai ya wakilci wancan da ba zai mayar masa ɗin ba, ya karɓi bashin wannan ta hanyar wakilci. To kaga ya taimaka ma wancan azzalimi. Ni ne na san in Mr. Wane ne ya nemi bashi ba zan bashi ba, domin na san me ba zai biya ba, azzalimi ne. To sai wani ya zo ya wakilce shi, ni da na yadda da shi, sai ya karɓi bashin ya bashi. Shin nan taimako na yayi ko taimako wancan azzalimin da nake gudu yayi? Exactly. To duk mutumin da zai karɓi aiki Ai wakili ne na jama'a. Duk wanda aka bashi ofis, gwamnati ta bashi mukami ko wani ofis, ai wakili ne, wakili ne. In ma ya zamanto wakilin mutanen nan da ake zalunta, ya fidda su daga zalunci, ya sauƙaƙe musu ko ya sauƙaƙe musu, ko ya zamanto wakili ne na wancan azzalimin da yake zaluntansu. To idan ayyukansa suka nuna cewa mutum ne da yake ƙoƙari ya samar ma mutane maslaha, ya raba su da zalunci da ake musu, ya sauƙaƙe musu zalunci da ake musu, to wannan sai a kira shi wakilin waɗanda ake zalunta ne, madalla da shiga wannan aikin. Amma idan aka duba haɗa kai ya yi wajen zaluntansu, abun ma ya yi muni sama da da, to na ya zamanto wakilin azzalimi, shine shugaba. To wannan da ya shigo in between, mutumin da ni ina ba da bashi amma na san wani ɗin nan ba azzalimi ne, in ya karɓa baya biya. So mutumin da ya shigo in between, ya shigo ya zamanto wasita, ya yi intermediary, ya karɓi bashin don ya bashi, to ɗayan biyu ne: ko ya zamanto mai taimako na ne, ya shiga da niyyar taimako na a mayar mun da haƙƙina idan time yayi, ko kuma ya zamanto shi ma wakili ne na wancan azzalimin. Misalu zalika, ga misalin waliyul yatimi, waliyin wani maraya, mutumin da yake jibintan al'amuran maraya, yake kula da dukiyan maraya. Wal waƙaf, mutumin da aka bar waƙafi a hannunsa. Waƙafi shine endowment. Mutum ne wani gu na waƙafi haka, ya ce wani e ga wannan wajen harkan kuɗin nan, ko kuma misali wani supermarket ko wani kasuwa da yake kawo kuɗi sosai, ko ga gidaje ne na haya, wani ya ba da su ya gina su waƙafi fi sabilillahi, sai aka zaɓo wannan shine mai kulawa da su. Mun damƙa wannan amanar waƙafin a hannunka, duk kuɗin da wannan wajen yake generating a riƙa karkatar da su zuwa ga maslahan marayu misali, ko maslahan ɗaliban ilimi. Maslahan ɗaliban ilimi, duk wani ɗalibi mai matsala ko ɓangaren kuɗin makaranta ko wani abin da ya shafi karatunsa, wannan waƙafin don ɗalibai ne, a riƙa biya musu. To sai aka ba ma wannan kulawa da wannan amanar. Kaga ɗaya ne da wanda aka ba shi kulawa da dukiyan wa? Marayu. Ɗaya ne da wanda aka ba shi kulawa da dukiyan marayu. To sai waliyul yatimi wal waqafi idza talaba zalimun minhu malan fashtahada fi daf'i dhalika bimalin aqalla minhu. Sai ga wani azzalimi, kai da aka baka kulawa da dukiyan marayan ko wannan waƙafin, sai ga wani azzalimi da ya fi ka ƙarfi, sai ya nemi a bashi kuɗi cikin dukiyan marayan nan da take hannunka. Yana so ya yi ƙarfa-ƙarfa, ya yi ƙarfa-ƙarfa a kan a bashi cikin dukiyan waƙafin nan da kake kulawa da shi. Azzalimi ne shi. Misali sai ya ce miliyan 100 za ka kawo. Ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari, ya mai da shi miliyan 5. Ya mai da shi miliyan 5. Sai ya bashi. Saboda neman kariya daga sharrinsa da zaluncin nan nasa. Miliyan 5 ɗin da aka ɗiba daga dukiyan maraya aka cire ba tare da haƙƙin shi ba, ya dace? Very good. Miliyan 5 da aka cire daga amana na waƙafi aka ba ma wancan, ya dace? To amma in ba a ba da ɗan kaɗan ɗin ba, 100 ne fa zai karɓa. So wanne ne ya fi a yi? Na'am? Ba da 5 ɗin dai. Ba da 5 ɗin don kare menene? 100n. Shi 100 yake nema ta hanyar zalunci. Sai kai mai kulawa da shi dai ka san azzalimi ne, ya fi ka, ya fi ƙarfinka, dole zai zalunce kan kai bayan da aka yi, bayan da kuma za a yi.
To sai kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, wannan zaluncin sai maimakon miliyan 100 da zai karɓa, sai kai ta kai kawo ka mai da shi yanda dai a ba su miliyan 5. Nan ba za a ce ka ci dukiyar maraya ba, za a ce ka sauƙaƙe zalincin da da za a yi wa maraya na miliyan 100, ka yi ta bugawa har ya dawo nawa? Miliyan 5. Za a ce wannan ba za a ce an ka ci amanan maraya ka mai wasa da dukiya ba, ko ka ci amanan waƙafi, dukiyar waƙafi ka ci amana. A'a, ba da ɗan kaɗan ɗin ya zamanto kariya ga me? Ga mai yawan. Wannan ya halatta, wannan ya halatta. Ina fata an gane ko? Shi ya sa ya ce, waliyul yatimi wal waqafi idha talaba zalimun minhu malan, dukiya mai yawa kamar miliyan 100, amma fashtahada, yayi ta ƙoƙari, yayi ta ƙoƙari fi daf'i zalika, wajen tunkuɗe wannan zalincin da za a yi na miliyan 100, sai ya ƙoƙari ya tunkuɗe shi bi malin aƙalla minhu, da dukiya ɗan kaɗan, ɗan kaɗan ya kare wannan mai yawan. Au ila ghairihi ba'da al-ijtihad, ko wani ne can ya nema bayan ya ijtihadi cikakke fi daf'i, wajen tunkuɗewa. To na ana kiran shi fahuwa muhsinun, ya kyautata dukiyar maraya, ba za a ce ya ɓarnata dukiyar maraya ba. Kuma wa ma alal muhsinina min sabilin, duk mutane masu ihsani ba su da wani laifi a wajen Allah. Duk abin da ka yi ƙoƙari don kawo maslaha da islahi da gyara, baka da laifi a wajen Allah. Mun ji wannan? Mun ji wannan. To bari mu je footnote ɗin shi can ƙasa don a ƙara jin sharhin paragraph na ƙarshe. Usaimin ya ce, Sheikhul Islam Usaimin, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya ce, hadha lahu aslun fil kitab, ai irin wannan ma yana da asali a Ƙur'ani. Ka tunkuɗe ɓarna mai yawa da ɗan ɓarna kaɗan, yana da basics, yana da asali a Ƙur'ani, yana da asali a Musulunci. Sai ya ce misali, as-safinatu allati kharaqaha Khidir, jirgin ruwan nan ƙatoton nan da Annabi Khidir ya ɓalle wani katako daga gare shi, ya huda shi ko? Yawwa, kharaqaha, kaga ɓalla wanda ya yi ba ɓarna ba ne? Ɓarna ce, amma ɓarna ce gare ta, wala shakka, babu shakka. Lakin kharquha li himayati min akhziha kulliha. To da wannan ɗan ɓarnan da ya wajen ɗan huda ta ɓalla katako ɗaya ya yi, da ɓarnan a ƙwace jirgin gaba ɗaya, sarkin na ya ƙwace shi daga hannun miskinai, wanne ya fi? Wane ɓarna ne ya fi muni? Ƙwace shi duka ne ya fi muni, malam. Yasa kuke rikicewa ne? In dai ƙaramin ɓarnan zai kuɓutar da jirgin, ba ya kuɓutar da shi ba? Eh? Shi ne na ce ɗan huda shi da ya yi, ɗan huda shi da ya yi ɓarna ce. To, da bai hudan ba, da jirgin gaba ɗaya wancan mugun sarkin ya ƙwace wa miskinai. So, da a ƙwace ɗin duka, da wannan hudatan da ya yi, da wanne ne ya fi muni? Ƙwacewa. Wacce ce ta fi sauƙi? Yawwa, da a ƙwace miliyan 100 a hannun marayan nan, dukiyan maraya, da ƙoƙarin da ya yi aka ƙwace 5 kawai fa, wanne ne fi sauƙi? Exactly. To shi ne a Musulunci, idan ka shiga aiki, kaga kai ma za ka taɓa ɓarna, akwai ɓarnan, amma ɗan ɓarnan da za ka yi ƙarama ce a kan wata kariya ce ga wata babban ɓarna da ba a yi committing ɗin nan ba, shiganka ma gyara ne. Wannan ma shi ma ana kiran shi me? Ana kiran shi me? Ana kiran shi gyara. Ana kiran shi gyara. Misali, da miliyan 100 100 suke rarrabawa, ana zuƙewa. Shiganka dai sai ka ga maciyan ne kawai. Bayan da za a yi sai an ci. Sai ka ce, kai, za a riƙa ba ku miliyan 3 3. Maimakon nawa? 100 100. An taƙaita ko ba a taƙaita ba?
To shi ma wannan gyara ne, duk da cewa uku ukun ɓarna ne, haramun ne, is illegal. To amma sai an ci ne kawai, sai an ɗan cin ne kawai, sai an bayar a zauna lafiya. To sai mutum ya hana babban, ya ce a riƙa yin, ya riƙa ba da ƙaramin. Ban san ko kun gane abun ba. Ban san ko kun gane. Wata ma'aikata Allah zai haɗa ka da maciya, baka isa ba ne kawai. Baka ma isa ba ne sai an ci. Billahi lazi. Baka ma isa ba ne sai an ci. To da ka shiga he kaga cin da da ake yi ɗin kusan miliyan 100 ne. Miliyan 100 ake ja, sai ka mai da shi 5. Ka ce ku yi haƙuri saboda circumstances menene menene, don Allah ga 5. To, shi ma 5 ɗin ai illegal ne. 5 ɗin bai halatta ba. Amma ba da shi ƙaramin ɓarna ne da ya kare me babban ɓarna, shi ma ana kiran shi gyara. Ai ka rage, ka yi minimizing nashi. Wannan shi ne hikiman da ta zo a Usaimin ya buga mana misali da jirgin ruwan nan. Masu jirgin ruwan nan sun ɗauke shi, shi da Annabi Musa, amma ana tafiya sai Annabi Musa, bayan sun sauke su, sai Annabi Khidir ya lahanta jirgin, ya ɗan fasa wani gu, ya ɓalle wani katako. Ya ce, "Ah, ka ɓalla don ka nutsar da mutanen? Ka zo da abin da bai da kyau." Ya ce, "Ban ce ba za ka iya haƙuri da ni ba?" Ya ce, "To na yi haƙuri malam, a yi haƙuri a yafe mu." Ya ce, "To bayanin jirgin ruwan nan da ka ga na ɓalle wannan katakon, akwai wani sarki a can a gaba yana zama da fadawansa da duk jirgi mai kyau lafiyayye da bai da illa, in ya zo wuce kwacewa ake, amma in ya gan shi da ‘yar illa barin shi yake yi. Shi yasa na ɗan sanya masa ƙaramar illa don su tsira da jirgin." Kaga an ka ƙaramin ɗan ɓarna don tunkuɗe babban ɓarna. Na'am. Waɗanne? Eh, a'a. A'a. Kawai shi dai ya yi wannan lillahi. Ai, kai wa mutum aikin Allah ne. Ai, ba su san ma ya yi ba. Eh. To, nan dai bai musu ba, Annabi dai Musa ya yi wa bayani. Wataƙila in sun duba bayanin daga baya su gane hikiman da aka yi haka ɗin. Wannan shi ne. Wani sa'i idan mutum ya aiki don Allah, don ya tseratar da wani, ba sai ya gaya mai ba, shi Allahn da kai ɗin ya sani. Na? A'a, wai masu jirgin yake nufi. Wai masu jirgin, shin ya gaya musu gashi na ɓalla muku fa? Waye? Eh, na? Shi waye? A'a. Jirgin suwa aka ɓalla? A'a. Ai, fasinja ne ta ɗauke su, malam. Fasinja ne, miskinai ne suka ga Annabi Khidir da Annabi Musa, suka rage musu hanya suka tsallakar da su. Sai Annabi Khidir ya lahanta jirgin. Ko ba haka ba? Shi ne baba yake cewa shi Annabi Khidir ɗin ya tsaya ya gama masu jirgin. Ka fahimce ni? Ya gaya musu, "Ku yi haƙuri, kar ku ga na ɓalla muku nan. Can gaba ne akwai wani azzalumin sarki zai ƙwace muku. Amma idan ya gan shi da lahani, ba zai ƙwace muku ba." Ba wai Annabi Musa ba, Annabi Musa daga ƙarshe ne ya gaya masa dalili. To wai waɗannan masu jirgin, na rage ma mota, na rage ma hanya, ya ka fasa mun danja. Ka shiga sai ka fasa danja ta can gefen. To, shi kuma mai ƙwatan danja a can road block da ya mota, da ya ga mota mai fasashen danja bai karɓa, bai abun nan. To ni hikima ta kenan, wataƙila bai sanar da su ba, tunda ba wani illa, Allahu a'lam. Ya taƙaita dai akan Annabi Musa da shi Khidir ɗin. Shine ya ce na'am, ya ce, lakin kharaqaha li himayati min akhziha kulliha. Ya huda jirgin ne domin kare jirgin daga karɓan shi gaba ɗaya. Shi yasa Annabi Musa ce, qala akharaqtaha, shin ka huda wannan jirgin litughriqa ahlaha, domin ka nutsar da masu shi, ka halaka su, su nitse a ruwa? Kai, laqad ji'ta shay'an imran.
Ka zo da wani al'amari fa wanda bai da daɗi. Suratul Kahf. Thumma qala, can daga ƙarshe sai ya masa bayani, amma safinatu, amma shi jirgin ruwan nan da ka gani, fakana limasakina ya'maluna fil bahri, ko na waɗansu miskinai ne waɗanda suke aikin jigilan mutane a kan teku, su ɗau kaya su tsallakar, su ɗau fasinja da kaya su tsallakar, su ɗauko su tsallakar ta nan gaɓan. Fa'arattu an a'ibaha, shi yasa ni kuma na yi nufin aibanta jirgin, domin me? Wa kana wara'ahum, can gaba da su akwai malikun, wani sarki, ya akhudhu kulla safinatin ghasban, yana karɓan kowane jirgi a matsayin ƙwace, ghasban, ƙwace. Fa hadha atlafa ba'd al-mali li himayati. Usaimin ya ce, to kaga wannan wani ɓangare na dukiya ne aka lalata domin kare sauran dukiyan gaba ɗaya. To kai ma an zo lalata dukiyan maraya har miliyan 100 za a karɓa, sai ka ba da 5 domin 100n ya tsira. Wannan shine fa hadha atlafa ba'd al-mali li himayatihi wa baqa'i jami'ihi, domin sauran ya rage. Wannan babu wata matsala. Misali sai ya ce waliyul yatimi, waliyin maraya, bi ma'ana mai kula da maraya. Idha ijtahatta, idha tajahat mazlamatun, idan aka samu wani zalunci min waliyil amri, daga shugaban ƙasa, shugaban ƙasa, ala hadhal mali, akan wannan dukiyan, wa dafa'a, yayi iya ƙoƙarin shi na karewa, walam yastati, bai iya ba. Na fata an gane ko? Fa innahu fi hadhihi hal, shi ɗin a wannan yanayin, lahu an yadfa'a ma yadfa'u zulma, zai iya ɗiban ya ba da wani abu da zai tunkuɗe wannan zaluncin da zai ɗauke, zai halakar da dukiyan ko zai ƙwace dukiyan gaba ɗaya. Walau min malil yatim. Misali, mutum yana da fulotai na maraya, an ba shi amana. An ba shi amana. Mu ɗauka fulotai 100 ne. 100. To shikenan sai aka zo. Wajen yana da tsada, yana da kyau, wanda kowa yana sa mai ido. To sai wani basarake azzalimi da ya fi ƙarfinka, ko wani gwamna, ko wani ne da ya fi ƙarfinka, in ya ƙwace ya ƙwatu, sai ya zo yana harin wajen gaba ɗaya. Zai ƙwace. Sai kai iya iyawa, kai iyawa, ka ce ka ba shi fuloti 10. Ka ba shi fuloti nawa? 10. Don ka tunkuɗe zaluncin shi daga tafiyar da 100n duka ya kuɓuce daga hannun maraya. 10n da ka ba shi ɗin ɓarnata dukiyar maraya ne. To amma kaɗan ne compared to shi 100n duka da baka bayar ba, duk 100n ne za a rasa. Ina fata an gane ko? To shi ne ake cewa wannan shi kanshi ƙoƙari ne kai da gyara da kuma tunkuɗe zalunci daga dukiyar maraya. So wannan ba za a yi cajin ɗinka a macin dukiyar maraya ba ne. A'a, azzalimi ne ya zo wa dukiyan, ka tunkuɗe shi da ɗan kaɗan maimakon dukkan shi ya salwanta. Maimakon dukkan shi ya salwanta. Na'am, fa innahu fi hadhihi hal, a wannan yanayin bai da option, bai da mafita, sai dai an yadfa'a ma yadfa'u zulma. Shine ya ɗan ba da wani abin da zai tunkuɗe wannan zaluncin, walau min malil yatimi, ko da daga cikin dukiyan marayan ne. Wa yu'addu dhalika ihsanan, haka nan ma ana ɗaukan shi ihsani ne, ya kyautata wa sauran dukiyan. Wa qad qala Allahu ta'ala, ma alal muhsinina min sabilin. Duk wani mai yin abu ta hanyar ihsani, ba ta hanyar ya ɓarnata ba, ba ta hanyar ya ɓarnata dukiyan ba. To wannan ana kiran shi, Allah ce, ma alal muhsinina min sabilin, ba su da wani laifi a wajen Allah. Babu wata hanya da za a ce an kama su da laifi, babu ita. Ina fata an gane. Kamar yadda Allah ya ce a cikin Suratul Isra, ya ce, wala ta'kulu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kada ku yadda ku ci dukiyar maraya sai dai ta wata hanyar da za ta kyautata wa marayan dukiyar.
To yanzu dukiyar ne gaba ɗaya aka zo za a ƙwace fulotai 100n. To sai ka bi ta hanyoyi, sai ya taƙaita akan fulotai biyar ko 10. Ka kyautata wa sauran, ka kyautata wa dukiyar maraya. Zai dai tashi ya samu yana da wani abu ko? Maimako da ba a ba da biyar ko 10n ba da duka sun tafi. Ana kiran shi ihsani. Ko babu wanda zai kama ka da laifi. Allah ma ya ce baka da laifi balle ɗan Adam. Suratu Tauba aya ta 91, ku je ku duba sharhin. Walam yaqul Shaykhul Islam yatakhalla anil wilayati wa yada'uha li ghairihi. Shaykhul Islam kaga ya nuna cewa ba wai fushi za ka yi ba ka ce, "Ni ma na bari, na bari, na fidda hannuna daga dukiyan nan, a bama duk wanda za a bawa." Bayan kaga an tasan masa da zalunci, ai ba fidda hannu za ka yi ba, za ka yi ta battling ne, ka yi ta ƙoƙari sai kaga zaluncin nan bai haɗe dukkan dukiyan ba, bai haɗe dukkan dukiyan ba. To wani yana nuna kenan, wani idan ya shiga da niyyan yana ɓarna, ana ɓarna, sai ya ga zai iya tunkuɗe ɓarnan da ‘yan kuɗi kaɗan da za a bar, duk da cewa su ɗin ma da bai dace ba, amma don rage sauran ɓarna ya ce, "Kai, ni da un taɓa biyar ɗin nan, da un ba da biyar ɗin nan, ni na bar aikin ma." A'a, miliyan 100 ne fa da zai tafi fa. 100 ne zai tafi ta hanyar haram. Sai aka taƙaita 100n, aka ba da miliyan 5 ga azzalimin, duk da cewa shi ɗin ma ta hanyar haram ɗin ne, amma miliyan 5 ya kuɓutar da 100. Ai gyara ne, ai sauƙi ne. To kar irin wannan ya taso mutum ya ce, "Kai ne ka gani? Ga hannuna, na yi resigning." Ya yi signing, ya yi resigning. Kana bari 100n zai tafi. Kana bari 100n za a riƙa ci. Amma in kana cikin biyar biyar za a riƙa me? Ka kare wani abu, ka kare wani abu, ka kare wani abu. Shi yasa ake cewa wannan policy ne irin na musulunci. Policy ne irin na musulunci. Kuma Allah ya ce, "Ma alal muhsinina min sabil." Ko shi a gobe kiyama ba zai kama ka ba, ya san ƙoƙarin da kai. Ya san ƙoƙarin da kai. Shi ya baka garanti, baka da laifi a wajen shi, shi Allah. Ina fata an gane ko? Ƙarya mecece? Haramun ne, amma akwai inda yake halal Allah ya yarda da shi? Ta waɗanne fuskoki? Na ɗaya, sulhu. Sulhunta tsakanin mutane, wannan da wannan ba sa jituwa, two parties, ko ma ma'aurata, ko ma wani iri ne, wani da wani ba sa jituwa, to kai kana so ka sulhunta su, sai ka so ‘yar kyauta mai kyau ko agogo, ka ce, "Wannan wani ne ya bani, mun haɗu ya ce in baka. Kafin ya shigo gari ya ce yana ƙaunarka, ya ambace ka da alheri, ya ce ma in gaishe ka, in gaishe ka, ga wannan," alhalin kai ka saya ka bashi. Shi ma wancan da ka je sai ka kai mai wani turare, ka ce, "Wani ne kaza kaza, mun yi aikin Makka, ya naji yana ta ma addu'a ma." Sai ya sayo wannan ya ce, "To tunda kuna kusa, kafin ya dawo in baka." Ai ƙarya ne. To amma zama a cikin gaban da wannan ɗan ƙaryan, wanne ne mafi hatsari? Kai. Gaban mana. Gaban ne ya fi hatsari malam. Sai ya shafi har ‘ya'ya da iyalai. Har ‘ya'ya da iyalai da dangi. Ko gaban baya haka? To wannan ɗan ƙaryan da ka yi, ai don ka sulhunta su ne. Ina fata an gane. Haramun ne kai ma kai, amma don wata maslahan da ta fi wannan ɗin. Shi yasa aka ce an yadda da ita. Sai kuma ƙarya wajen me? Wajen iyali. Aka ce ka sayo kaza, an sa ka a gaba dai kawai ka sayo wani abu dai. Irin wannan abin nan ɗaya ka ce, "Ai, insha Allahu, in Allah ya sare ma za a je umra a ci kaza a can." Kawai. Ko wani abu ne dai kawai. Wanda dai in an yi ɗan ƙaryan dai an zauna lafiya a gida. Maimako a hana ka bacci. Wani sa'i sai ƙarfe 2 a ce, "Da Allah tashi. Ina da magana. Tashi." Ina fata an gane. To wani sa'i fitinan waɗansu tsakiyar dare za su tayar maka da shi. Ka da aiki, ka gaji, Gobe kuma akwai wani za ka yi sammako, ina fata an gane. To sai an zo bayyanawa ya zo gafe, ka samu wani malami ka ce a zo a yi wa'azi da nasiha, a ce me hukuncin maƙiyin sunnan manzan Allah, abinda manzan Allah yake so musulmi ya fito ya ce ba isa ba, me ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna wannan ya jaddada kalmar shahada ma. Irin wannan ka koma gefe ka barta da masu nasiha da malamai. To sai ƙarya na nawa? Na uku, ceton rai wajen yaƙi dai, ƙarya wajen yaƙi. Yawwa, ka je spying a cikin sahun maƙiya, ka je ka duba, ka duba, ka duba, kaza kaza, ka yi shiga, ka yi shiga, ka ce musu kai baƙo ne, ka zo kaza, ka zo ka ƙi ka abin nan dai. To irin wannan duka ya halatta yi wa ma maƙi ƙarya domin ka samu information game da su ka kai muku. Wannan shine, kaga dukkan su haramun ne, amma maslahan da za su me za su biyo yana da yawa. Sai musulunci to irin wannan ƙaryan babu shi. Shi ma irin wannan mu'amalar ce ma alal muhsinina min sabil, ma alal muhsinina min sabil. Na fata an gane. Na'am. Ya'ani lam yaqul, shi bai ce la yazlimu nafsahu, shi ba zai zalunci kanshi ba, wala yarda bi zulmi, kuma ba zai yarda da zalunci ba, ala malil yatimi. Shi ba zai zalunci ba. 5 ɗin ma ba zan bayar ba wallahi. 100 aka zo karɓa na dukiyar maraya, he kaga in ka ba da 5 za ka tunkuɗe wannan miliyan 100 da aka zo karɓa. He ka ce wallahi 5 ɗin ma ba zan bayar ba, 100 ma ba zan bari ba. Ka ce da in yi wannan in ba da dukiyar maraya 100 miliyan 5, ni ga hannuna na yi resigning. Ya je can a ba ma wani, in ya karɓi 100 a hannun shi, shi suka sani, baka taimaka ba, baka taimaka ba. Na fata an gane ko? Ya ce li'annahu law takhalla rubbama yastawli alaihi waliyun la yudafi'u. Allahu akbar, Allahu. Saboda in kai resigning kace ba za ka kula da shi ba, a ba ma wani majibincin al'amarin ya kula, to wataƙila shi ba zai kare dukiyan kamar yadda kai kake ƙoƙarin kare ta har ya taƙaita a miliyan 5. To bai dace mutum ya ce ya bari ba, shi ya janye, ya yi resigning. Ina fata an gane ko? To wannan shine. Wa kadhalika, haka nan can sama, wakilul mali minal munadina, wato wakilin dukiya na almunadin. Kun san su waye almunadin? Almunadin anan su ne a dillalai. Dillalai, ka san dillali wakilinka ne. In ka kawo dukiyarka, timatir ne, kayan sayarwa ne, dukiya ne, wane ne wakilinka da zai sayar maka? Dillali. In ka zo kasuwa shine zai je ya sayar maka. Wal kitab wal kutab, su ma duka ana kiransu dillalai. Wa ghairuhum alladhi yatawakkalu lahum fil aqdi, wanda zai wakilce ka wajen kulla kasuwanci, wal qabdi, da karɓa maka kuɗin, wa daf'i, da ba da shi zuwa gare ka. Ma yatlubu minhum la yatawakkalu lidh-dhalimina fil akhdhi. Yawa, idan mutum zaka bada, karka ba ma azzalimi ya maka dillancin kayan da ka san yana cutan mutane. Ka ba wa mutumin da za ka iya ba shi wani abu kuma ba zai zaluncin ba. Amma kada ka ba ma, ka yadda azzalimi ya wakilce ka, domin idan ya je ya cuci mutane, to kaga nan ya zamanto wakilinka ne ko wakilin mutane? Wakilinka ne. To kaga ka wancan ya wakilce ka kenan wajen zalunta menene? Mutane. Ka san shi mai zalunci ne, ka san shi mai zalunci ne. In ka bashi zai zalunci mutane, ya sayar ba a yanda kai kake so ba, ya tsawwala wa mutane, kuma kana sane zai yi haka ɗin. To yanzu tunda shi azzalimi ne, sai ya wakilce ka, ka yadda da wakilcin shi, yanzu fa kai ne azzalimin.
Kai ne azzalimin. So idan ya je ya cuci waɗansu, shin waɗancan da aka cuta shi wakilinsu ne ko wakilinka ne? Wakilinka ne, ya zamanto wakilinka. To ya zamanto ba da dillancin nan ya ba da gudunmawa, ka zamanto azzalimi saboda yadda da azzalimin dillalin da ka bashi ya je ya zalunci waɗansu. Saboda haka bai zamanto wakilin waɗanda ake zalunta a nan ba. Yadda da gamsuwa ga halin shi kuma ka san zai ka bashi, to kai ma lallai azzalimin ne, kai ma lallai azzalimin ne. Wa kadhalika law wudi'at mazlamatun ala ahli qaryatin aw darbin. Haka nan da wani sarki ko gwamna zai je ya sanya ma mutanen wata alƙarya, mutanen ƙauyuka, wani abu na zalunci, au darbin au suƙin, ko ya sanya waɗansu haraji, ko ya je ya sanya ma kasuwanni, au madinatin, ko ya sanya ma waɗansu garuruwa waɗansu kuɗaɗe da za a je a karɓo masa. Fatawassata rajulun muhsinun, sai aka samu mutumin kirki sai ya shiga tsakaninsu da gwamnati ɗin, fi daf'i anhum bi ghayatil imkan, domin samun lalle ya tunkuɗe wannan abin da ake so a yi wa mutanen garin iya iyawarsa. Wa qistuha bainahum, kuma ya zamanto ya yi adalci a tsakaninsu, ala qadari taqatihim, gwargwadon yadda za su iya, min ghairi mahabatin, ba tare da nuna son zuciya, wala li ghairihi, ga kansa ko ga wani ba, wala irtisha'in, ko ba tare da karɓar rashawa ba, bal tawakkala lahum fi daf'i, ya wakilce su wajen shiga tsakaninsu da gwamnati. Misali, filayensu ne da gonakinsu ne aka zo aka karɓa, aka je gwamnati ta karɓa, za a yi waɗansu abubuwa a wannan wajen. To sai aka tsawwala wajen karɓan, aka tsawwala abinda suke sai da shi. Misali, a kasuwa za a sai da shi miliyan 2, sai aka zo aka ce 500,000 za a bawa kowa. Shi sai ya shiga, sai da ya ga lalle an ba su 1,500,000. Ya rage ko bai rage ba? Ya rage. Ko kuma ya zo ya ce, ranka daɗe, wannan wajen kar a taɓa musu, ba su da ƙarfin gina wani, ba su da wani wurare, waɗannan gonakin ana samun amfani kaza da kaza da kaza. Ya shiga dai tsakaninsu da gwamnatin har aka samu maslahan da ba a taɓa musu ba. Ya zamanto wakilinsu wajen kare su daga wani zalincin da da zai faɗa musu. To wannan ana kiran shi ya isa ne. Ko kuma aka ce to, ko kuma wanda aka turan sai suka ce to a ɗan yaga mana wani abu, mu je mu gaya musu can, mu rubuta a ofis cewa wannan wajen bai dace da wannan project ɗin ba. To kai ko ya kawo 100,000 100, maimakon duka a ƙwace, ko ya kawo 100,000, aka ba su. Kaga rashawa ne, kaga kuma karɓan haƙƙin waɗansu ne. Amma da ba a ba da wannan ba, da a raba su da wajen duka, me yafi? Yawwa. To ya zamanto wato mai wanda ya shiga tsakani ta sauƙaƙa, maimakon duk a tada su gonakin a karɓe, to 100,000 ya komar da su, wanda kuma gonakin nan kowanne miliyan 2 ne. To, saboda menene? Zalunci ne, za a zalunce su ƙarfi da yaji, ko sun ƙi ko sun so za a karɓa, ko sun ƙi ko sun so za a karɓa. To irin wannan sai aka ɗan ba su don a rabu da su, ɗan kaɗan aka taɓa, aka ɓarnata 100,000 100 don miliyan 2 ya tsira. Shi ma wannan ana kiran shi wato an kyautata. To kana muhsinan, ana kiran shi ya ihsani. Lakinnal ghaliba, amma galibi, anna man yadkhulu fi dhalika, galiban masu shiga irin wannan tsakanin zaka ga yakunu wakilu zalimina ne, galiban suna taimakawa azzaliman, mutahabiyan murtashiyan, don son kansa, don kuma samun rashawa, Mufkhiran liman yuridu, yana alfahari, wa akhizun mimman yuridu, ya ƙwace daga wanda yake so ya ba mu wanda yake so. Wa hadha min akbari zalama, in mutum ya kai yana daga cikin manya-manyan azzalimai, alladhina yuhsharuna, Su ne wanda za a tada su gobe ƙiyama fi tawabitin min narin, a cikin manya-manyan akwatuna na wuta. Attabut shine ƙaton akwati da ake sa mutane a ciki a kulle su. To irinsu ne za a tada su a gobe ƙiyama, za ka gan su a kulle akwatuna, cike akwatunan da duka cike da wuta suke. Hum wa a'wanuhum, su da mataimakansu, thumma yuqzafuna finnar, sannan a zo a jefar da su, a jefe su, jefar da su cikin wutan jahannama. Bayan ga su a akwatunan wuta an kulle, an yi silin, sannan a ɗauka kuma a jefa cikin wutan jahannama. To irin waɗannan azzaluman da suka yi mutane haka da mataimakansu, wannan shine sakamakonsu a gobe kiyama. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu. To wannan shine abin da ya samu a yau. Shine abin da ya samu a yau. Na'am.
Wani sa'i ina tare da wani alƙali.
Na'am.
Sai aka zo za a karɓi kuɗi daga account ɗin jinjiri na goye.
Eh.
Za a sayi madara, an gaya mishi kuɗin madaran yaro.
Eh.
Misali kamar 3000.
Eh.
To shi ne sanda ya gaya wa rajistar ya haɗa da nasu su ma.
To, shi ma zai sha madaran nasu na manya.
Shi ne na rasa ma me zan ce wa alƙalin.
A riƙa karɓan biyar kenan.
An ce kuɗin madara.
Eh.
Ya ce a haɗa da nasu.
Haka ne.
Kalle shi na ce ya isa ya ba da kuɗin shi, shi ya ce a saya wa yaron. Ba sai an taɓa
A na haram a idon wasu, kuɗin haram a idon wasu. La ilaha illallah. Yanzu mai karɓan albashin 100,000, to haram haram na naira 100 100, 50 50, 20 20 da ake bashi, ya fi masa kwarjini da maiƙo sama da wancan. Sai shaiɗan ya nuna ka ga wancan, sai kai saving kawai. Ka riƙa cefanen gidanka da biyan kuɗin yara a cikin wannan 20 20 da ake karɓa. Shi yasa za ka ga leda, leda 'yan sanda za su samu a hanya suna karɓa suna cusawa, suna karɓa suna cusa. In ka zo aka gaya ne a ce je ka gaida inspector gashi can, ka je can ka yi parking gashi can, ka yi bayani. Ni akwai ran da na biyo hanyar Jos ɗin nan, suka zo suka ce mun wai motan su ga ta can tana buƙatar ruwan sha. Tana buƙatar ruwan sha. Na ce to, haka za ka same su. To, ba za ka dai ba su naman ba, amma kawai kai ma ka san na su ma in ka bari ya yi. To, wannan shi ne.